Shekara za ka fitar da zakka. Ko fatan Allah ya buɗa maka ka samu kuɗin da zuwa aikin haji. Allah ya karɓa. Da menene sunanka?
Sunana Joshua Samuel.
Joshua. Yanzu kuma wani suna kake so? Cikin sunan da ke musulunci, wanne ne ke maka daɗi?
Akwai ɗan uwana wanda suka musulunta nan, su mutum biyu. Ɗaya ya rasu, ɗaya yana raye.
To.
Ina so mai da sunan wanda ya rasu Idris.
Idris.
Kuma ina so in faɗi dalilin da ya sa na shigo musulunci, ba don komai ba, saboda gaskiya da na tabbatar da shi da addini.
Gaskiya ne.
Wani ne ni ne ra'ayin kaina bisa ga makarantar da na yi na Bible, na karanta Bible, kuma na gwada na gani da musulunci da kiristanci wanne ne gaskiya. Na tabbatar da cewa musulunci shi ne gaskiya.
Alhamdulillah.
Kuma na gaskata, na ga maganar zuwan Prophet Muhammad a cikin littafin Bible, a cikin littafin Attaura, Song of Solomon chapter 5 verses 10 and 16. Akwai maganarsa ɓaro-ɓaro, amma yanzu ba a bari a san magana saboda yaren Hebrew ne aka saukar da Attaura.
Gaskiya ne.
Amma har yanzu a cikin littafin Bible yana magana cewa bayan Isa ya ce, "Ni na bar duniya, akwai wanda zai zo ga duniya gaba ɗayanta, zai ceci duniya gaba ɗayanta." Amma Kiristoci ba su yarda ba, wanda ni na gaskata, na karanta.
To, alhamdulillah, mun taya ka murna. Malam Idris. Idris ya ce ko? Allah ya baka albarkacin mai sunanka. Masha Allah, mun gode. Na? Ina suke? Je ka jira. A bashi abubuwan, an fara kawo abubuwan. Ina suke? Su zo shigo. Su shigo duka. Shigo. Ku uku ne? Eh? Ku biyu ne? Ku biyu ne? To, ku ɗaga hannunku. Ku ce, "Ashhadu."
Ba su mana.
An la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Suka ce dukan ku biyu ku tabbata a zuciyarku babu sarki sai Allah. Allah shi ya halicce mu sama da ƙasa, komai Allah ne halicce mu. Kun tabbata da wannan? Sannan Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne, annabin Allah ne, bawan Allah ne. Kun yarda da wannan? Sannan shine ku ce wa ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu allati alqaha ila Maryam wa ruhun min. Kun tabbata cewa Annabi Musa, Annabi Isa annabin Allah ne, bawan Allah ne, ba dan Allah ba ne. Kun tabbata ko? To, muna taya ku murna, kun zama musulmi. Yanzu za ku je ku yi wanka. Irin wannan wankan, in kun yi aure, kun kwanta da mazanku, za ku yi irin wannan wankan, ko kuma kuka yi bacci, ko kun yi mafarki wani abu ya fito muku, za ku yi irin wannan wanka din. Da menene sunanki? Bibiyan. Yanzu fa? Nana Khadija. Ke fa? Sunan ta? Jennifer. Yanzu kuma? Maryam. To, da Nana Khadija da Maryam, muna muku taya ku murna shigowa musulunci. Muna yanzu akwai wannan, za ku riƙe bakinku, za ku yi azumi, za mu karasa tare da ku. Amma in kuna wannan azumi, in irin al'ada na mata da yake zuwa muku, za ku tsaya, ba za ku yi azumi ba har sai wannan jini ya ɗauke, ba za ku yi sallah ba. To za ku yi, in ba ku jini yanzu, za ku karasa wannan azumin tare da mu kuma har wata ya kare. Sannan akwai sallah biyar, akwai azumi, akwai zakka in Allah ya ba ku arziki, akwai haji, na akwai haji in Allah ya ba ku arziki. Muna muku fatan alheri. In abun nan da ake bayarwa mata na zani na Malam Kamilu, irin abun da ake bayarwa nan da ake ba su, sai a nema a ba su. To, sannu kun ji ko, Khadija da Maryam, muna taya ku murna. A je haji a kai su, su yi wanka. Ku yi sannunku.
Je ko ku samu maka ina ne na musu makarantar da ake karantar da su addini. Samu maka. Tana roƙon mene? To. Kina da yaro? Allah sarki. Me suna baban shi? Oke, baban shi bai. To yaron yana hannun ki ai. To ki sama masa da me sunan shi yanzu? Muhammad. Allah ya karɓa, muna taya ku. Me alfarman ki me take nema? Alfarman me take nema? Ba shi da lafiya. Ba komai, ku je duk za a je a ku kai su asibiti. A kula da duk abin da suke so za mu yi musu insha Allah. A tafi, mun gode. Wa iz qala Musa li fatahu la abrahu hatta ablugha majma'al bahrain aw amdiya huquban. To yanzu za mu shiga wani tarihi, shi kuma za mu shiga wani karatu wanda duk tarihi abubuwan da aka yi na cikin wannan sura wanda ta zo mana daman sura ce ta girmama waliyan Allah, take bayanin walittaka, yadda abubuwa suke cike na mu'jiza, na maganan wayanda suka zauna a shekara 300 da duka duk abubuwan da kuka ji na wannan sura. To yanzu kuma za mu shiga maganan Annabi Musa. Shi Annabi Musa maganansa ya fi sauran annabawa yawa a cikin Alkur'ani, don an ce ya zo ya kai 130 da wani abu a cikin Alkur'ani. Annabi Musa, Ubangiji yana cewa wa awhayna ila ummi Musa an ardi'ihi ko fa iza khifti alayhi fa alqihi fil yam wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalina. Fattaqadahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwwan wa hazanan inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khati'ina. Shi Annabi Musa wani bawan Allah ne da aka haife shi zamanin Fir'auna. Shi Fir'auna, inna fir'auna la'alin fil ardi. Shi Fir'auna an yi wani sarki ne, Fir'auna mai mulki. To sai aka gaya masa cewa cikin kabilan Bani Isra'ila za a haifi wanda shine zai karar da mulkinsa, zai halakar da shi. To Musa, shi Fir'auna sai ya saka cewa aka sassaka har wakilai ake za duk matar da take da ciki ana jira na dai wayannan Bani Isra'ilan in ta aihu to yaron kashi za a yanka shi. Wai shi Fir'auna saboda yana tsoron wanda aka ce zai zo ya karya shi din, to saboda haka har ya fara aiki da kanshi. To zaka ji ikon Allah, in Allah yana son yayi abu, Allah sai maka ji abun mamaki. Shikenan ana aihuwa, to da aka haifi shi Musa, shine Ubangiji yake gaya mana Qur'ani, wa awhayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa iza khifti alayhi fa alqihi fil yammi. Karatu zai zo mana a gaba. Shi da ta haife shi sai Allah ya bata, ya mata wahayi cewa ta saka shi a cikin akwati, ta sa shi a cikin ruwa ya tafi kawai. Shi aka saka Fir'auna a cikin ruwa, jariri yana tafiya a cikin ruwa sai ya je kusa da gidan Fir'auna, sai aka gan shi. Sai aka ɗauki wannan jariri aka kai shi gidan Fir'auna. To sai zama dama ita matar Fir'auna ba su da ɗa, sai take son ai adopt, sai ta ɗauki Musa ɗin akan ya zama ɗan adopted ɗin gidansu, ya zama ɗan gidan. Haka wani ikon Allah ko? Shi fa wanda ake ta yayyanka mutane saboda shi ɗin nan, to gashi Allah ya kawo shi cikin gidan. To da haka in Allah yana son ya abun shi, ba mai hanawa. Sannan kai dai kai adalci, kai kuma mai mulki ka sani tun da ka hau kujeran nan za ka barta. Kawai abin da ya kamata kai, kai aikin da ka zo yi, ba ruwanka da in ma da zai yi wai maganan kana neman wai second term kai ta kashe, a'a, yi aikin tukunna na farko. In second term ta zo, in Allah ya za a yi, falillahi alhamdu. In Allah ya ba za a yi ba, duk kuɗin da ka kashe, duk yadda ka yi ba za a yi ba, kuma ba za ka ci ba. Ka kashe kuɗin mutane a banza, wanda da wannan kuɗin ka yi musu aiki, aikin da ka musu ba ma sai ka musu kamfe ba. Don yanzu na san cewa akwai masu mulkin da in dai suka yi aiki, ai ba sai an yi kamfe ba ko? Ai kawai shi da kansa kowa ya riga san ba matsala, an ci. Da wannan kuɗin da suke kashewa a tara kuɗi, a yi ta waye, za a jira, za a sai Allah Allah. Kuma sannan wannan kuɗin da kake kashe musu ne, Allah sai ya tambaye ka a lahira cewa wannan kuɗin ba na kawo maka su don ka kashe kamfe ba ne, na kawo maka ne don ka yi aiki. To da mai mulki Sai ka tsaya ka yi aikin da ka zo. In lokacin zaɓe kuma ya kusa, sai ka fara ka yi tashi daman ka san da yin da kai dai ka yi aikin da aka saka ka. Saboda in lokaci ya zo na tafiya, dole a tafi. Kaga Fir'auna shekara da shekaru yana kashe 'ya'yan Bani Isra'ila akan Annabi Musa shi kadai. To ka zo ka ji tarihin yadda Allah ya da shi. Sai Allah ya kawo Fir'auna gidan Musa din kuma. Shi Fir'auna da ganin sa jaririn nan ya ga alama cewa wannan ɗin nan, Allah ya sauƙi, Allah sa ba shine wannan wanda zai kashe ni ba. Amma saboda matar shi kuma ba yanda ya iya, ba yanda ya iya. Wala ta kafi wala ta inna rad Ubangiji inna raddu ilayki wa ja'iluhu minal mursalina. Wani ƙarin abun mamakin, bayan an kawo shi, Ubangiji na faɗa a wata aya ko haramna alayhi maradiya min qabl ko fa qala la dullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun radadnahu ila ummi kay taqarra aynuhu. Wani karama kuma, lokacin da aka kawo Musa, to ana neman waye zai shayar da shi. Allah ya ce sai muka haramta wa duk wata mata duk wani nono, sai muka hana Musa ya kama wannan nono. Daga an kawo sai ya ɗauke kanshi. Akwai yar uwar matar ko wa qala ukti qusi bas rabbi an jami hum la yashuruna wa haramna, shine ayan na gaba ne. Shikenan da aka yi ta yi aka rasa yadda za a yi, ita yar uwar uwar ita ma sai ta ce ita tana da wata mata, ba ta ce uwar Musa ba ne, ta ce ina da wata mata, ita kan babu duk wani yaro in an kawo yana shan nononta. Shikenan sai aka aika aka ɗauko uwar Musa, sai ta zo, kaga Allah ko ta zo Musa ya kama nono, daman na uwarsa ne, daman wancan Allah ne ya hana kana sha ko. Sai aka zama kuma ana tana shayar da shi kuma ana biyan ta. To saboda haka malam, a ji tsoron Allah, ka so Allah kawai. Duk abin da ka zo rayuwa ne kawai, ka bi mai Allah yake so, yanda yake so haka zai yi. Kaga dai Fir'auna shiga da shiga ya kashe mutane wai saboda kar a haifi wani yaro. Sai gashi an haifi yaro kuma ya zo gidan shi, kuma dole shi a gidansa zai girma. Da Qur'ani duk zai kawo mana tarihin yadda aka yi. To shi Annabi Musa kenan. To mai ilimi ne cikin annabawan Allah. Sai yana wa'azi, wa'azi yayi daɗi, yayi daɗi. Sai cikin masu jin wa'azin ya ce, aka ce akrama ka ce ya annabin Allah, wannan ilimin naka a doron ƙasar nan ko yanzu akwai wanda ya kai ka karatu? To Musa tun da shine annabin Allah, shi a wajensa duk a wannan ɓangaren dai alhamdulillah, akwai wanda ya kai ka karatu? Sai ya ce ai babu. To cewa da ya ɗin nan yanzu a doron ƙasa babu wanda ya kai ni ilimi, sai Allah ya jarrabe shi. Sai Allah ya ce masa a'a, ai akwai wani bawan Allah wanda ya fika, wanda wa allamna wa min ladunna ilman. Akwai wani bawan Allah, ka je ka neme shi, akwai wani ilimin da muke son ya karantar da kai, shine ya fika ilimi. Shikenan shi kuwa Musa sai ce Allah, to ya za a yi ga wannan bawan Allah? Sai a gaya masa dalilai. Shine yanzu za mu shiga wannan karatu din. Wa iz qala Musa li fatahu la abrahu hatta ablugha al-majmal bahrain aw mdiya hukuban. Yace Musa ya gaya wa Yushau wanda suke tare da shi, hadiminsa. Duk da malami za a ga yawanci malamai suna tafiya da hadimai masu neman ilimi. To shi Yushau almajirinsa ne. Sai ya ce masa za mu tafi. Sai shishirya, kuma akwai kifi a cikin dalilai. Aka ce to za ka tafi, in ka shirya akwai ka tafi da kifinka. To wannan kifin, duk inda kifin nan ya bata, to nan ne Majmu'ul Bahrain din, inda ko dudduka guda biyu ake ta na Rum ne da na Faris, manyan koguna inda suka haɗu. Lifatehu la abrahu abda ablagan doce ba hutawa, na tafi kenan har sai na isa Majmu'ul Bahrain a umdiya hukuma. In na je wajen ni dai ba hutawa har sai yadda Allah ta yi, sai na je, wata sai yadda Allah ta yi, ko da zan karasa rayuwa ta dai sai na je wannan wajen saboda neman wannan ilimin, neman wannan bawan Allah da Allah ya ce in je in samu, in je ne karatu a wajen shi. Saboda na Musa ya ce ba wanda ya kai shi, Allah ya jarrabe shi ya kawo, ya ce a'a, akwai wanda ya fi ka, wanda ya fi ka, je ka neme shi ya karantar da kai. To kaga nan mutum yana iya ya tambaya, a yanzu in ya ji labarin wani bawan Allah, wani mai karatu ko wani mai buɗi na Allah, za ka iya tambaya in ka samu, Za ka iya zuwa kai ma ka je ka nemi karatu, ka nemi wani malami, akwai wani ilimi wanda watakila kana neman ilimin na addini, amma kusan nan kusa kusa duk baka samu masu wanda baka samu wanda fa kullu ilimi, baka samu fahimta ba, baka samu malamin da zai fahimta ya ce maka a ko wani malami, sai ka je wajen malam wani da yake gari kaza, shi yana da wannan karatu zai fahimtar da kai, sai ka tashi ka tafi. Kuma sannan komai ilimin ka, ka gode wa ilimin na Allah ne. Shi yasa ayan nan Qur'ani, ayan nan tun zaka ji komai ana cewa amero Allah amero. To da Musa ya faɗi wannan, sai Ubangiji mu tafi, ka tafi nema. Shi kuma ce in Allah ya yarda ya fita kenan, ya ɗauki almajirinsa suka fita neman wannan inda za a je, inda Allah ya ce masa ya je, inda kogi biyun suka haɗu, a nan ne zai ga wannan bawan Allah ne.
فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا.
Falamma balaga majma'a bainahuma nasiya hutahuma fattakiza sabilahu fil bahri saraba. Falamma, yayin da suka isa wajen wannan inda ruwan yake, to sai lokacin saboda himma ya yi niyan inda zai je din, saboda haka baya jin ta yunwa ba, baya jin yunwa ko kishin ruwa, saboda ya shauƙin ya tafi wannan waje. To da suka je aka samu sakara inda suke hutawa. To dama sun tsaya hutu ne, amma kuma nan ne kuma ashe wajen. Amma shi dama Yusuf bai san wannan dokar ba, amma shi Musa an gaya masa duk wannan kifi ya tafi ya ɓace, to nan ne maharam. Na siya wuta ma ya mance, sai suka ya mance kifin a wajen. Shi Yushau shine mai riƙe da kifin, sai ya mance, suka mance kifin a wajen. Fataka sabila fil bahri saraban. Sai kifi, soyayyen kifi, a wani karatun ma an ce an fara cin sa. Sai kenan sai Allah ya dawo kifin da rai, sai kifin ya shiga cikin ruwa. Wata ka sabila fil bahri saraban, ya samu hanya irin ɗin nan ya shiga cikin ruwa. Shi kifi dai, shi Yushau yana kallo ko sai ya ga kifi ya fada cikin ruwa. Abin da ya faru, daman wajen akwai ruwa amma haya, duk abin da ya mutu a lokacin in an sha masa wannan ruwan, ko mutum ne aka watsa mai ruwan, zai dawo, zai rayu. Bayan kifi a cikin ɗan taskansa a ajiye inda aka ajiye shi, sai wani babban kifi sai ya zo ya yi irin bugo wannan da suke yi na ruwa. Da wannan babban kifin ya bugi ruwa, sai ruwan ya tsirtu a cikin wannan kwanon da wannan kifin yake. Shikenan sai kifi ransa ya dawo. Shikenan sai kifi ka ya shiga ruwa abun shi. Kifi ya samu hanya ya shiga cikin ruwa, ya koma fil bahri saraban.
فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا.
Falamma jawaza qala li fatahu atina gada'ana laqad laqina min safarina hadha nasaban. To bayan sun to yanzu kan shewa annabi da Musa ya tashi daga suka fara tafiya kuma, sai bayan sun isa wani waje sai ya ce a qala li fatahu atina gada'ana, ya ga wa samarin Yushau din almajirin shi, ka yanzu kan wannan tafiyar na mun wahala, ina abincin, ina gaza, wato abincin ranar mu, ina kifin nan, saboda mu dan ci wani abu yanzu ka tuba da me watan can kamun su zo waje wannan shauƙin, kuma suna aikin Allah ne lokacin. Yanzu kan aka wuce kuma to an bar wancan inda aka faɗa, tunda an riga an wuce inda Allah ya saka, to yanzu an wuce kuma yunwa ta dawo, yanzu kan an fara jin tafiya kuma ta fara ba da wahala. To sai tambayi ina kifi, sai ya ce musu, ya ce laƙallaki safar na haza na sama, ya ce hakika mun wahala wannan, ina kifin nan yake?
قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا.
قال ya ce mene?
قال إذا وينا
قال إذا وجد السكرة فإني نسيت الحوت وما أنساني إيه؟
قال أرأيت
قال أرأيت إذا وين للسكرة فإني نسيت الحوت وما أنساني إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا. Yace a Ai ara'aita iza waina ila sakarati, ai wato na mance ne lokacin da muke wannan kan wannan dutsen, wani abun mamaki ma da ya faru. Ai na mance maka ma in baka labari fa ni nasitul hut, wato ba in baka labarin abin da ya faru da kifi. Kuma wa ma ansani illa shaytanu an askurahu, gaskiya shaytan ne yasa na mance, amma ya kamata ma tun kawo mu kama hanya ce in baka labarin abin da ya faru ma tukun na mamakin yanda ma muka mance kifi din, amma wa ma ansani illa shaytanu an askura, shaytan ne yasa na mance ban tuna ba. Fattakaza sabila fil bari ajaban, sai ya ce ai kaji kaji, ai kawai kifi sai na ga ya tashi kawai ya shiga ya koma cikin ruwa. Abun mamaki, bari ajaban, sai ga kifi da abin da muka sani gashi a wani kauli ma an ce an fara cin shi kuma abu soyayye kan wannan soyayye ne, amma kuma har ya ransa ya dawo ya koma cikin ruwa, wannan abun mamaki ne.
قال ذلك ما كنا نبغي فارتدا على آثارهما قصصا.
Qala zalika ma kunna nabghi fartadda ala asarihi ma qasasan. Yace a alhamdulillah, to an dama an ce mana inda kifin nan ya bata, abin da muke nema din ma kunna nabghi yana wannan wajen, ai sai mu koma. Ala zalika ma fartadda ala asari ma qasasan. To shikenan sai to yanzu kan fa sai mu koma, ya za a yi mu koma, gashi mun taho. Sai Allah ya banje ce fartadda ala athari ma, suka ce su juya su riƙa bin takun kafafuwansu, suna bi wamba, suna bi ɗaya ba ɗaya, suna bi suna saboda kar su kauce wannan hanyar. Shikenan alhamdulillah kuwa Ubangiji zai sai suka isa wajen.
فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما.
فوجد عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. Alhamdulillah, yanzu kam an samu inda kifi ya shiga, daman nan ne wajen haduwan. Sai Ubangiji ya ce sai shikenan sai suka samu bawan Allah nan shi, fawajadu wajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Sai suka samu bawan mu wanda muka bashi ilimi daga gare mu direct, min ladunna ilman, wannan daga Allah ne iliminsa, ba wani malami ne ya karantar da shi ba, Ubangiji mu ne muka karantar da shi direct, kamar yadda Allah ya karantar da Annabi Adamu ilimin nan da saboda haka Ubangiji ya ce wanda ya sa min ladunna ilman.
قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟
Qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushdan. To lokacin sai suka same shi haka a cikin bargon shi yana kunshe, sai ya ga mutum haka a cikin bargo a cikin kunshe, shi Khadiru din kenan. Shi Khadiru waɗansu suna cewa annabin Allah ne, amma abin da ya fi rinjaye cewa shi waliyi ne. To shine Allah ya faɗa wa allamnahu min ladunna ilman, Allah ya ce mun sanar da shi ilimi daga gare mu. To suna tafiya da sai wajen sai ga wani bawan Allah haka a cikin bargo, shine Kadiru din, shine Allah ya turo Musa ya zo ya karatu a wajen shi. Sai ya ce masa, yana kallon sa sai ya ce masa marhaban, ya ce barka da annabin bani Isra'ila. Sai ya ce a'a, ina ka sani? Sai ce ai wanda ya ce maka zo ka neme ni in kantar da kai ilimi shi ya sanar da ni kai annabin bani Isra'ila ne. Sai ce hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushdan. Yace wannan ilimi da Allah ya turo ni zo ne karatu a wajenka, saboda haka ina neman izini hal attabi'uka in zo in bi ka don ka karantar da ni wannan ilimi, wannan shiriya da Allah ya ce, wato yanzu in samu wannan ilimi a wajenka tunda waliyi ne, kamar da shi yake magana kullum su irshad, su Su waliyai dama su matsayinsu kamar da shi yake faɗa, kamar ka zo gari ne a kawo ka babban mota, su kuma masu tasi su kai ka gida inda kake. To yanzu su waliyai za su zo, za su kawo ka, su karɓe ka, su kai ka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar karatu mu na jiya, su kuma su isar da mu wajen Allah. To mimma ullimta rushdan, na zo ne ka karantar da ni, amma ina neman izini. Hal attabi'uka ala tu'allima ullimta rushdan? To na'am.
قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟
Qala innaka lan tastati'a ma'i sabran wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubran. Yace to gashi dai, zaka iya haƙuri kuwa? Zaka iya haƙuri ka bi ni? Saboda abin da zai faru, ilimin mu daban-daban ne, kowa da irin karatun da yake da shi. Kai kana da ilimi na shari'a, watan zahiri, ni kuma ina da hakika. To saboda haka tafiyan mu nan fa malam turi biyu kubra ne ce abin da baka da ilimi a kansa gaba ɗaya, kai ba za ka ya za ka yi kai haƙuri ka ce za ka bi ni ka ɗauki wannan karatu.
قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا.
Qala insha Allah satajiduni insha Allah sabiran wala a'si laka amran. Yace to insha Allah zaka same ni mai haƙuri, kuma insha Allah zan zo mai biyayya, ba zan saba maka ba, wala asi laka amran.
قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك ذكرا.
Qala fa in tabatani fala tasalni an shay'in hatta udisu laka minhu zikran. Yace to yanzu dai mun fara kenan. Na daidai abin da baka sani ba ka yi shiru. In muna tafiya duk abin da ka ga na yi kar ka tambaye ni, kar ka ce mini kuma me yasa na yi, ka bar ni kawai mu tafi. Saboda ya riga ya san malami ne mai shari'a, yanzu nan in aka yabu zai ce a yanzu nan zai fara magana, ya ce a wannan fa malam na addini musulunci, wannan hakiya, wannan shari'a ba ta yadda da wannan abun ba. To yi ce tun yanzu hari in sharadi na farko gashi, kar ka tambaye ni komai sai in ni ka jira fala ta'udis laka minhu zikran, ka bari har sai na maka bayani, kai dai kar ka yi wata tambaya, mu tafi da kai a haka da ni da kai, duk abin da ka ga na yi kai shiru. In Allah ya kai mu a ƙarshe sai in ni ne na yi magana, amma kar ka tambaye ni. Ya manyan daga cikin manyan manyan sharuɗan da in zaka bi ni abin da za mu yi da kai kenan.
فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا.
فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا. Shikenan fantalaka hatta iza ataya, suna tafiya gefen ruwa, wannan ruwan to sai suna neman kwale-kwale jirgin ruwan da zai tsallaka da su. Kowane jirgi ina su ba su da kuɗi, shi dai dama wannan bawan Allah babu, shi kuma annabin Allah shi ma duk dai ba maganan kuɗi. To suna ta neman jirage a cikin jiragen ruwa ba zai ɗauke su. To sai ya zama cewa kowane jirgi baya ɗaukar su. Can sai suka samu wani jirgi na ruwa, shi sai ya ɗauke su. A'a, an fara tafiya hatta iza raka fi safina haraka, sun hau kan jirgin ruwan suna tafiya, sun je kusan tsakiyar ruwa, kawai sai aka ga Annabi Musa ya ciro gatari yana saran jirgin, yana kula jirgi. Sai ya ce a bawan Allah, ya ce da ƙyar muka samu wannan jirgin ruwa, bayan Allah sun taimake mu, kawai don kana son mutane su halaka, kawai muna cikin jirgin ruwa ka je kana to kana fasa ma kana fasa jirgin ruwa, wannan wani da abu ne. Litukrik ala kai laqad jita shay'an imran, gaskiya wannan abun da ka zo da shi gaskiya babu, ba zai yi ba. Yaya mun samu jirgi da kyar, ko mun hau jirgin muna tafiya, kawai sai ka zo ka ciro gatari kana saran katakon jirgi ko kana kula jirgi.
Ko to ya ce wala gajita shay'an imran.
قال ألم قل إنك لن تستطيع معي صبرا؟ قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا.
Yace ba ga irin ta ba, ai na gaya maka lan tastati'a lahu, ba lan tastati'a ma iya sabaran. Ai na gaya maka ba za ka iya tafiya ba, za ka ba mu iya tafiya da kai ba. Yanzu gashi kawai daga farko, daga farawa mu ka fara mun magana, ya za ka zo mutane da kowa ya hana mu sun hau jirgi, kawai ka zo ka fasa jirgin, kana son mu halaka a cikin jirgi. Wanda mai shi yayi bawan Allah malam ya ce karfa ka tambaye ni fa, ka bari ni zan zo sai na sai dai ni ne na yi magana ko zan maka bayani. Shikenan sai ce la tu'arikni bima nasitu wala to wallahi to kai haƙuri kaka dora mina, wallahi na mance ni. Yace amma insha Allah, insha Allah ba zan sake ba. Wala turikni min amri yusran, ya ce kar ka usran, kar ka ɗauki al'amari na ka daura shi ya zamo yayi wahalarwa, a dai mu haƙuri, kar ka daura mini insha Allah. Shi ma sai illa shi ma shi menene?
فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله. قال أقتلت نفسا زاكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا.
Qala innaka astati'u mai sabar. Sai suka sake tafiya kuma, suna tafiya an soko da jirgin ruwa ya kawo su, amma alhamdulillah jirgin ruwa dai an fasa, amma kuma ruwa bai shigo ba. An fasa din, an bula jirgin, karatun yana zuwa a gaba. Da suka sauka lafiya lau, sai kuma suka kama hanyar tafiya. Suna kama hanyar tafiya kawai sai ga yara suna wasa, sai ya duba wani yaro kyakkyawa a cikin yaran, kawai sai ya kashe shi. Ƙasa akwai rikici ba. Kawai ya ga yaro sai ya kashe yaro. A katattar nafsan zakiya ta bigari nafs na kaci ta shi an nukuran. La iko Allah, an gama wancan na ruwa kawai kuma yanzu kawai ka ga yara suna wasa, yaro dan ƙarami kawai ka ɗauka ka haɗa shi da bango. A wani karatu an ce yanka shi yayi, a wani karatu an ce ya buga kansa ne, kawai ma dai menene ka ya kashe yaro. To kaga can ya fasa masa jirgin ruwa bai shigo ba, amma da ba fasara masa me yasa ba. Nan kuma an zo an kashe ya, kawai yara suna wasa, yaro ƙarami cikin kyakkyawan cikin su sai ya ɗauke shi ya kashe shi. A katarta nafsin zakiyatan bi ghairi nafsin laqad jita shay'an nukra. Yace kai wannan abun na kaga babban abun ki, kashe yaro kuma dan ƙarami. Aha.
قال ألم قل لك إنك لن تستطيع معي صبرا؟ قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا.
Qala alam aqul laka innaka lan tastati'a ma iya sabran? Qala in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni qad balagta min ladunni uzran. Ya sake ce masa malamin da ya ce, ah to ba gashi ba, na ce ba na ce maka alama kullaka, ban ce maka ba dan tastati'a ma yi sabaran, ba za ka yi haƙuri da iri nawa ba, in fa muka tafi nan fa abun ba kyau. Amma karatu ne, ilimi ne, abinda Allah ya turo ka zo ka koya a waje na kenan. Amma da ba kai tambaya ba, har Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kai Allah ya ce da Musa ya ƙara haƙuri da za mu samu, da ilimin da za mu samu a wannan makarantar da yana da yawa. Sai ce qala la tu ce qala allama qul laka innaka lan tastati'a ma sabran. Qala in sa'altuka an shay'in ba'da, to gaskiya yanzu kan nima dai nauyi ya kama ni, Allah akwai kunya, an yi wancan an yi wannan, to in sa'altuka an shay'in ba'da, ya ce kalas yanzu kam dai tunda haka Allah yayi, yanzu kam daga yanzu in Allah dan wani abu ya sake faruwa, in dai na yi tambaye ka kuma, to gaskiya yanzu kam na san nima ban da uzuri, kar ka ƙara kawai ka sallame ni in tafi, kawai mu rabu, kowa ya harkar shi, ni na je in ci gaba da naka, kai ma ka ci gaba da naka. Amma dai an yi karatun da Allah yake son a yi. Ai abin da yasa dama aka turo shi, saboda cewa da yayi da aka tambaye shi duk duniya waye mai ilimi yanzu, maimakon duk da dai annabawa ka san karatu ne suka mana, ba wai saboda su asumai ne ba su laifi, ba wai yayi ya ce Ya yi makatan da ya faɗi hakan shine gamata ya yi ko me aka tambaye ka ce Allahu alamu, ka ce Allah ne ya sani, wanda wafi kowa sani sai a ce Allah. Amma shi tambayarsa aka yi yanzu a cikin mutane waye ya kai ka karatu, ganin shine annabin Allah. To sai Allah yana son kasan shi Ubangiji kullum yana son ya sa mu a ciki ko a koya mana ladabi ne, mu ga girman Allah ko mu ga girman kowa, sannan kowa ya san abin da yake da shi ba nasa ba ne, na Allah ne. Allah ya bashi amana ne. In kai mai kuɗi ne, wa an fi ma ja'alakum mustaqlifina fi, Allah ya saka halifa ne, ya kawo kuɗi ya ɗora maka, kai halifan Allah ne akai. Ka yi ka tambayi malamai a gaya maka me Allah yake son a yi wa mutum arziki. In kai malami ne, kai amfani da iliminka wajen kiran mutane zuwa ga Allah, wajen kawo sulhu tsakanin bayin Allah, wajen kyautata musu zukatansu su yi sanyi, yadda an fita daga karatu kowa ya zo masallaci aka yi karatu gaji ya fita yana murna, shi gani yake ma kamar ya shiga aljanna direct, saboda an gaya masa abubuwan da zai ji daɗi, an nuna masa rayuwar nan ai bin Allah nan shine sauƙi. Wannan abu na shaidan ya zama duk abun shaidan nan ne yawanci ko mai saya kake yi, in giya ne sai ka saya, in waye sai ka biya, amma abun Allah direct kyauta, ba ma sai ka biya kuɗi ba. A nuna maka dai rayuwa ce, kai amfani da ilimin ka ka sani kai halifan Allah ne akan wannan ilimi. Kakkai wa mutane girman kai ka ce kai ne mai karatu ko duk abin da baka sani bai ci la la uzu billahi. Wannan kam ko menene, kai ma talaka kai amfani da talaucin ka cewa kai halifa ne, kai ma kai halifancin Allah ne akan talauci. Shine kai haƙuri, haƙuri za ka yi da talaucinka. To wa zai azurta ka in ba Allah ba? Ko akwai? To ka yi fushi da mai azurta kan kuma wa zai baka? Ba kai masa abin da yake so ba. Za ka ce wa mutane me zan yi Allah nan ya so ni, me nake so al shikenan fa. Kai haƙuri da talaucinka. Kamar hadisin da muka faɗa, ka yawaita ibada Allah ya sauka, ka yadda da Allah ya yi ka, ka fi kowa arziki. Ka yadda da yadda Allah ya yi ka, ka fi kowa arziki. Ba ma sai ka je ba, don dai ana zuwa a nema kawai irin da kar mutum ya ce ni ba zan je roƙa ba ko ba zan je in nema ba, ya yi girman kai. Kai so ake ma wallahi talaucin ma kar ma ka gaya wani ma kana talauci. Shi wanda ya halicce kan akwai wanda ya kai sanin kana talauci ne? Yace ka yadda da yadda Allah ya yi ka talaka mara kokobo, amma kana gode wa Allah. Ai Allah da ya baka arzikin ni kuma shi ya ban talaucin, kuma duk ɗaya muke da ni da kai a wajen shi. Na ma fi ka tunda ni ba bani abin da zan yi sadaka ba, kai an baka abin sadakan ka ki yin sadaka din, kai an ɗora ka, an ɗora maka aiki. Ka yadda da yadda Allah ya yi ka, ka fi kowa arziki. Ka so wa ɗan uwanka musulmi abin da kake so wa kanka, ka zamo musulmi. Ka kyautata wa makwabtanka, ka zama mai imani. Makwabta kuwa kusan duk gari ne, kuma makwabtan nan ba wai sai musulmi ba kadai, duk wanda Allah ya haɗa ka da shi, in kirista ne, in mai bautan dodo ne, kowa ka zauna da shi lafiya. Kuma sai ka duba gida 40 ta daman ka duk makwabtanka ne, makwabci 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 ne ko haka shi duk gari ma makwabtanka ne. To Allah ya ce ka kyautata musu, ka zama mai imani a cikin zuciyarka. Haka rayuwa kuma ta Allah ce, yanda ya ga dama haka za a yi. Kai kan baka da komai a hannunka. Ka ji dai Fir'auna wanda yake nema yana ta yanka mutane, sai Allah ya kawo shi gidansa, shi yake ciyar da shi, kuma a ƙarshen kuma shi yayi dalilin ya halakar da shi din. Saboda hakan Allah yake so ko? To kai me yana ka ciki? Banda ka gode wa Allah ko ka ji me Allah yake so ka yi mishi, me za ka yi na laifi. Kuma ga laifi, ya ce in ka mun abu aka ce maka na yi kuskure, ka yi kuskure, ka ce mun Allah ya ce ka ce ka tuba kawai, ni na yafe maka, babu wannan matsala. Ka ji tsoron Allah a duk lamarinka, Allah ya baka. Kun ji dai wannan yanzu, wa allamnahu min ladunna ilman, ba yana cikin wattaqullaha wa yu'allimukumullah ba? Kai ma ka ji tsoron Allah, ka zama almajiri, Allah ya karantar da kai direct. Ba Allah ne faɗa ba, wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Allah ya ce ka ji tsoron shi, shi zai sa maka ilimin ilhaminsa a cikin zuciyarka. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah. In kai ma almajiri ne kana neman karatu, to ka ji tsoron Allah akan karatunka da rayuwarka gaba ɗaya. Yace wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuhu inna Allaha balighu amrihi. Kadan arziki kake nema, ka ji tsoron Allah, Allah zai maka mafita.
Allah wa yarzuqu min haythu la yahtasibu. Allah zai kawo maka arziki ta inda baka tsammani. Kuma ya tawakka Allah, duk wanda ya ce Allah shine madogara, gaskiya ya samu madogaro, shine Allah. Aka ce ka zama kaman tsuntsuwa ce ko? Tsuntsuwa ita ba ta ajiye abincin gobe, za ta fita yanzu ta je ta ciwo abin da ta samu, alhamdulillah, gobe kuma tana jira. To ce in dai na tambaye ka, in na tambaye ka, to yanzu kan fala ta tsalni an shi ta yanzu kan ba da uzuri. In dai na sake maka tambaya a cikin wannan harka, to sai ka sake ni, yanzu kan na kai kamar uzuri, na maka uzuri, na yadda yanzu kan ni ne ba zan iya tafiyan ba.
فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما ووجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا. قال هذا فراق بيني وبينك، سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا.
فانطلقا حتى إذا أتيا أهل القرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا. قال هذا فراق بيني وبينك، سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. Suka sake ci gaba tafiya da malam, suka shiga gari, ana cewa garin Antakiya. Sun tafi garin kawai, kawai sai ga malam ya ga wata katanga, kawai sai tashi yana gyara katanga din. A wani kauli an ce musamman yayi aiki aka yi, a wani kauli aka ce kawai shafar katangar yayi saboda waliyin Allah ne. Ya shafe, ya duba inda zai ya gyara katangar sosai. Ya ce fantalaka hatta iza ataya ahla qaryati, sun tafi sun zo wani gari, istadama ahlaha, mutanen garin ma ba su ba su abinci ba. Fa abau an yudayyifuhuma, ba su musu duk abin da girmamawa na bakunta sun nema, mutanen garin ba su girma, ba su musu dai harka na ba, sun ba su ki su sauke su, kuma ba su ba su abinci ba. Fa wajada fiha jidaran yuridu an yanqadda fa aqamahu. Sai suka samu wani gini kawai, sai malam Annabi Musa sai ya ga malam ya tashi yana gyara ginin kawai, yana tsaye da gini. Yuridu an yanqadda fa aqamahu, ginin yana sai faɗi, sai tsaye da shi. Qala law shi'ta lattakhadhta alayhi ajran. Sai ya ce, a kai, amma malam, yanzu mun zo garin nan, sun ƙi su sauke mu, sun ƙi su girmama mu, sun ƙi su girmama duk abun da ake na baki. Kawai ka zo yanzu, yanzu ka gyara musu katangan nan, ai kamata yayi ka nemi su biya ka. Eh? Sai ya ce masa, ai wannan ya za ka yi musu gini haka kai malam, ai wannan da gara a biya ka. To kaga ya sake tambayansa kenan, kamata ya da ya gana ginin nan, nan ma ya shiru. Ya ce, a to malam, gashi sun ƙi su ba mu abinci, sun ƙi su sauke mu, kuma ka zo kana gyara ma wannan katangan, lan takatta lai ajran, ai kamata ya yi ka karɓi kuɗin gyaran katanga. Sai ce, a to alhamdulillah, hadha firaqu baini wa bainaka, wannan shine atan firaq, watan rabuwa, shi kenan lokacin rabuwar mu yayi. Amma kamun mu rabu, zan so in gaya maka dalilan abun da suka faru. Wannan abun wanda ya turo ka, ka zo ka ɗauki wannan ilimi a wajena, to ka zo ka ji abin da ya sa wannan abubuwan kuma suka tafi. Ba haka kawai na yi su ba ne a sama, zai ƙara gaya mana gaba cewa ma fa'altu an amri. Ya ce to yanzu kawo mu rabu da kai, maganan jirgin ruwa zan gaya maka dalilin da ya sa muna cikin tafiya na fasa jirgi. Ka tafiya na biyu, abin da ya sa na ga yaro na kashe shi. Na uku, wannan gini da na gyara, shi ma zan gaya maka dalilin da ya sa muka gyara wannan gini din.
أما السفينة فكان لمساكين.
Ya'maluna fil bahri.
أما السفينة فكان لمساكين يعملون
Safinatu fa kana li masakin ya'muna fil bahri fa aradtu an aibaha wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin gasba. Yace to, amma safinatu, wannan jirgin ruwan da muke tafiya, kaga na tsaga cikinsa, fa kana li masakina, akwai waɗansu miskinai guda 10, waɗansu a cikin guragu, akwai miskinai guda 10 wanda wannan jirgin ruwan shine ake zuwa ake musu kabu-kabu, ake dan ɗaukan kaya haka, a je a ɗan samo kuɗi, sai su zo su raba. Abin da ya sa na fasa shi, wa kana wara'ahum malikun, in bayan mu kaɗan za a yi wani sarki zai zo ya kwakwace jiragen ruwan mutane by force. Kawai jirgi ya zo, duka jiragen nan zai ƙwace su by gasban, zai ƙwace ne da ƙarfi. Zai zo, sarki zai zo ya ƙwace jirage. Wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin gasba. Watan abin da zai zo ya faru, to shine shi sarkin nan zai zo ya karasa karatu.
فأردت أن أعيبها.
Wa aradtu an aiba, shine nake son watan saka mata ta zama dai akwai na bata ta, na tsiba, samu akwai aibu a jikin jirgin ruwan, ya zama dai akwai dai wani abin da ya lalace a ciki. Wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kullu safinatin gasban. Watan in wayannan mutanen da wannan jirgin ruwan ne ake zuwa ake nema musu abinci. To yanzu sarkin da zai zo ɗin nan zai ƙwace jiragen ruwa ne, amma in duk jirgin da yake da matsala ba zai ƙwace shi ba. To haka sarki ya zo ya ga jirgi, ka san daman masu jirgi ko in suka hawa jirgi ne yana kan ruwa, an ga za a ajiye shi a waje ake ajiye shi ko in za a kora shi. To sarki ya zo yana duba jiragen da suke, sai ga wannan jirgin da buli a ciki. Haka maganan ma ya ce zai ƙwace jirgin ma ba ta taso ba, ya riga ya ga ga hudu a cikin jirgin, haka ba zai taba musu ba. Amma bayan sarki ya zo ya ƙwace jiragen mutane, to insha Allah wannan masu jirgin su kuma sai su zo sai su gyara kayansu, sai ci gaba da neman kuɗin su. Amma lokacin da mun bar musu, sarki yana cikin jiragen da zai zo ya ƙwace, haka ya cuce su, ya zalunce su. Mu kuma alherin da suka mana ba mu biya su ba kenan. Yanzu mun biya su ne, ai biyan su muka yi, tunda sun ɗauke mu sun mana alheri, sun ɗauke mu kyauta, to mu ma mu biya su. Allah ya yi masa ilhama wa shi Khadir cewa ga abin da zai faru, kuma aka yi haka. Wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin gasban.
وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما.
Wa amma al-gulamu fa kana abawahu mu'minaini fa khashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufran fa arada rabbuka an
فأردنا.
Fa aradna
أن يبدلهما ربهما خيرا
minhu zakatan wa aqraba ruhma. Yace wa amma al-gulamu fa kana abawahu mu'minaini fa khashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufran. Wannan yaro da ka gan shi, na zo ina kallon sa, na ɗauke shi na buga shi daga ko na kashe shi, yana da iyaye mutanen kirki, iyayensa mutanen kirki ne, kuma suna son shi. Muna jin tsoro, fa khashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra, muna kallon sa cewa kuma shi an nuna mana cewa in ya girma ba zai zama mai imani ba, zai yi kafirci ne. To in muka bar shi yanzu ya girma, zai, saboda soyayyen da iyaye suke yi masa, zai ja su cikin kafirci. To shine tun yanzu fara da rabbuka an yablu fara na an yubdila ma minhu khairan wa aqrab ruhma. Amma tun yanzu muke son kamun ya kai shekarun girma mu ɗauke shi, saboda Allah ya canja musu, ya kawo musu wani. Fara da an yabluga ashudda ma wa yas'a fara na an yubdila ma rabbu ma min khairan. Allah ya kawo wanda ya fi shi minu zakatan, ya zama tsarkakakke, wa aqrabu ruhuman, ya zama kuma wato ya fi tausayi, wato zai gyara tsakani na zumunta, ya zama ya fi wannan da yake da zumunci. To kaga shi Yadda suke faɗa yanzu, misali kamar Annabi Musa da aka yi mako da ke duk karatu yana ta tafiya, lokacin da aka yi da yake maganan jirgin ruwa, sai aka ce masa a'a, ya mance shi kan da yana ƙaramin na a cikin akwati da aka saka shi, a cikin me aka saka shi ne? Ba cikin ruwa ba? Me yasa bai nitse ba? Allah. To saboda haka wannan ma don an kula Allah, Allah shi ma wannan an kula kuma Allah ai an kula, gashi ana tafiya kuma ruwan bai shigo ba, saboda Allah ai shi ke yi. Allah kenan. Karatu dai wannan sura tana nuna mana ne Allah shine Allah, kuma duk wani rayuwar mu na hannun Allah. Kar ka tada hankalinka, talaka talaka, mai kuɗi mai kuɗi, kowa ya je ya haɗu da Allah, ya haɗu da kowa ya je ya haɗu da Allah, ya tambaye shi da abin da ya zo gaban Allah da shi. A fasibtum wannan ma khalaqnakum.